الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 6 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratu Ash-Shu'ara a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Idan yan za su iya tunawa, cikin taimakon Allah da kulawarsa, mun fara kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yanda Allah Ubangiji ya umarce shi da ya tafi ya kai saƙo zuwa ga mutanen Fir'auna. Ya ce ka je wajen waɗannan mutane azzalumai, ya ce yana jin tsoron kar su kashe shi, tun da daman Allah ya ce azzalumai ne. Qala rabbi inni akhafu an yukazzibun. To har muka faɗi me dalilin da yasa yake jin tsoron kada su kashe shi din. A jiya wani saɓani da ya faru tsakanin mabiya Annabi Musa da kuma Baƙibɗe, ta yadda wani sababi ya sa Annabi Musa ya kashe shi wancan ta hanyar kuskure. To shine ke jin tsoron kasu a ainihin wato ɗauki fansa ko ramuwa a kansa, shi yasa ya ce yana jin tsoro. Alarama, bismillah, daga ƙala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Lokacin da Allah ya ce tafi zuwa ga waɗannan mutane azzalumai, sai ya ce ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun, ina jin tsoron mutanen nan kar su ƙaryata ni. Can kuma a ƙarshe ce fa akhafu an yaqtulun. Nan ya ce inni akhafu an yukadhibun, can kuma fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron kada su ƙaryata ni. Amsa ce da ya bawa Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda ya ce wa arifu mahum min zulmin wa tughyan, na san halin da mutanen Fir'auna suke ciki na zalunci da wuce gona da iri. Ina jin tsoron kar su ƙaryata ni yayin da inna na isar da saƙonka da wahayinka zuwa gare su, ya Allah. Wa yadhiqu sadri, sannan abin da yake damuna, zan haɗu da baƙin ciki da damuwa, shine wa yadhiqu sadri, ay wa yantabuni al-ghammu wal hammu bisababi takdhibihim li, wala yantaliqu lisani, kuma ban da fasahar harshe, ay wa laysa li indi, wa laysa indi fasahatu lisani allati taj'aluni uzhiru ma fi nafsi min tafnidin li abatilihim. Ba ni da fasahar zance da zan yi ta karar da ainihin wato tsiyar da suke kawowa da ƙaryar da suke faɗa, in yi musu bayani su gane. To wannan dalili na kenan, ya Allah. Fa arsil ila Harun, ya Allah ka aika zuwa ga Harun ya taimaka mu, aika wahayinka zuwa ga akhi Harun, dan uwana Haruna, dan ya kasance mai taimaka mun, mu tafi tare da shi, wato ya agaza mu, ya tallafa mu. Idan ka lura, Annabi Musa ya kai kukan mutanen nan za su iya karyata shi. Abu na biyu, Zai iya shiga bakin ciki da bacin rai yayin da aka karyata Allah. Wannan alama ce ta imani. Lokacin da aka taba Allah ka ji bakin ciki, lokacin da aka taba Allah ka ji damuwa, ka ji bacin rai lokacin da aka taba addinin Allah. Sannan kuma ya kai kukan uqdatul lisan, i'ina da take bakinsa. Sannan kuma ya da ƙarshe ya ce yana jin tsoron kar su kashe shi in sun gan shi, saboda wancan dalili da na muku bayani a jiya. To ba wai Annabi Musa ya ƙi aiken Allah ba ne. Wannan uzurori da ya bayar da wannan hujjoji da ya bayar ba wai ya ƙi ne ko ya ƙyamaci wato sauke hakkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ne kwata-kwata. A'a, ya faɗi uzuri ne kuma yana neman Allah ya taimaka masa. Min babi talabil auni min Allah, babi ne na neman taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma neman agaji daga gare shi. Dan in ya taimaka masa ya haɗa shi da ɗan uwansa, to zai samu ɗan dama dama. Duk lokacin da zaka tafi wani aiki ka haɗu da wani wanda zai taimake ka, zai agaza maka, to kakan ji a ɗan ƙarfi ƙarfi. Allah ya yi bayani a cikin Suratu Taha, ya ce da shi: "Idhab ila fir'auna innahu tagha, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Sai ce: "Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira." Sai Allah ya ce: "Qala qad utita su'laka ya Musa." Tambayoyin da kai, abin da ka roƙa an amsa. To kun ga ai wannan ya nuna ba wai ya ƙi ya je ba ne, ya roƙa kuma Allah ya bashi. Walaqad mananna alayka marratan ukhra, hakika mun yi bayyama a gare ka karo na gaba kuma du. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maida masa da bayani da zai kore masa ainihin jin wani tsoro da haufi a tattare da shi da abin da yake ji. A'a, kar ya damu, Allah yana tare da shi. Mai Allah ya ce masa, malam?
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Allah ya ce da shi: "Kalla, a'a, karka ji tsoro. Fadhhaba bi ayatina, ku tafi ku biyu din kenan." Allah ya karɓa ya hada shi da dan uwansa Haruna din. Ku tafi ku biyu da ayoyinmu. Yace: "Inni ma'akum, inna ma'akum mustami'un, muna tare da ku kuma muna jin me kuke yi." Allahu akbar. Allah ya ce: "Je ka, ci gaba, ku tafi, je ka kai da dan uwanka, babu wani tsoro. La takhaf an yukadhibuka aw yadhiqa sadruka aw alla yantaliqa lisanuk." Karka ji tsoron kuncin zuciya da bacin rai da fushi ko ƙaryata ka ko kuma wai harshen ka ba zai iya bayani ba ko dan su kashe ka. Karka ji tsoron komai. Fa ana ma'akuma, ina tare da ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka tunda al'amarin haka yake, tafi kawai da kai da dan uwanka da ayoyinmu wanda suke nuni akan wahdaniyatuna, akan kaɗaitakar mu. Lalle muna tare da ku kuma muna jin duk abin da kuke gaya wa Fir'auna da shi da mutanensa da kuma abin da za su maida muku. Allah ya ce yana ji. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da wani jawabi wato wanda zai ainihin wato tsoratar da duk wanda zai saba wa irin waɗannan manzanni da annabawa, kuma ya ƙara wa Annabi Musa kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya ce: "Ina tare da ku." Kaga duk wanda zai faɗa da shi zai ji tsoro kenan. Ina tare da ku. Sannan kuma zai ƙara wa shi Annabi Musa ƙarfi da shi da Annabi Musa, a shi da Haruna. Inni ma'akum ko inna ma'akum mustami'un, muna tare da ku. Ya kawo shi bisigati ta'kidi wal ma'iyya.
Da ƙarfafawa kuma gashi yana tare da su, in ji Allah. Fa'ti ya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Allah ya ce ku je, bayan ya karfafe shi cewa ina tare da ku, ina jin duk abin da kuke yi. Kaga wannan zai ƙara masa fawa, zai ƙara masa jin daɗi da ainihin wato wani ƙarfin gwiwa. Ku tafi. Daman can Allah ya ce kalla, abin da yake nufi da kalla, la takhaf, kakka ji tsoro, kuma zan taimake ka da ɗan uwanka. Sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Zan karfafe ka da kai da ɗan uwanka, kuma da Fir'auna da mutanensa ba su isa su zo kanku su cutar da ku ba, ballantana ma ka ji tsoron ko za su kashe ku. Ku tafi da ayoyinmu, za mu taimaka muku, za kuma mu karfafe ku, kuma ba za su iya ainihin isa kanku ba, ku ne masu galaba, in ji Allah. Ya ce ku tafi maza, kuma ina tare da ku. A wata ayar ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku, ina ji kuma ina gani, in ji Allah. Ai innani ma'akuma, Allah yana tare da su, zai kula da su kuma yana ganin su. Ku je wajen Fir'auna, faƙula inna rasulu rabbil alamin, ku ce mu biyu ɗin nan mu manzanni ne na ubangijin talikai. A wata ayar inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila, gaya musu ka ce, gaya musu ku ce mu biyu ɗin nan manzanni ne guda biyu daga Ubangijinka, ka sake banu Isra'ila, kada ka ainihin wato kuntata musu da zaluncinka da ƙarfin mulkinka da sarautarka. Fa innahum ibadullahi almu'minun wa hizbuhu almukhlisun, saboda su bayan Allah ne mu'minai, kuma su ne rundunar Allah masu ikhlasi. Don haka lallai Allah yana kulawa da su, kuma nasa ne, ka sake su ka ƙyale su. Ga sunan sun ji. Sai Fir'auna ya ce da bayan annabi Musa ya isa wajen Fir'auna, sai Fir'auna ya ce qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin. Yanzu kai Musa, alam nurabbika fina walidan, ba a nan gidanmu muka rene ka ba, kana ɗan yaro, yanzu har ka kai ƙarfin da za ka ce ka zo kai mana wa'azi da ka nuna mana wai ba a daidai muke ba. Subhanallah. Yanzu kai yaushe ka bar gidan nan? Wai yake ga Annabi Musa, yaro ne fa kai, dan jariri ba, anan fa muka rene ka. Alam nurabbika fina walidan, kuma walabista fina min umrika sinin, anan fa ka zauna fa a cikinmu, a gidanmu, da 'yan shekarunka haka, wasu 'yan shekaru. Kai ka manta ba kai ne ka tashi a gidanmu ba, kai ba kai ba ne? Alasta anta alladhi rabbainahu fina. Wannan Fir'auna ne yake wa annabi Musa nan tambayar, tare ne, yaushe har ka zama annabi, yaushe ka je ka haɗu da Allah? Tab wa fi baitina, kuma kai ba a gidanmu ka tashi ba. Wa ala firashina, kai Fir'auna yanzu ba a shimfiɗar mu ka tashi ba. Wa an'amna alaihi, Muddatan min sinin, kuma kai ba kai ne wanda muka yi maka baiwa muka taimake ka tsawon shekaru ba? Walabista fina min umrika sinin, muka baka ci muka baka sha, ka ci ka sha a gidanmu, kai duk abin da zaka yi a gidanmu, ba kai ba ne? ثم بعد هذا قابلت ذاك الإنسان بتلك الفعلة. Yanzu bayan wani abin da muka maka kuma za ka yi sakayya, karama wannan sakayya da zuwa ka ce mana kai manzon Allah ne? Ma'ana Fir'auna yana da awashi Allah ne, yanzu kai yanzu ni ne, ni ba Allah ba ne? Mun gama maka wahala, yanzu za ka zo ka ce a'a ko? Subhanallah. Ya sake ce da shi, kai Musa, ba kai ne ka je ka kashe mana mutum ba muka barka? Ya ce qatalta minna rajulan, muna fada labarin ka kashe mana mutum. Kaga ashe da ya rankwashi wannan mutumin aka gaya ma, ashe an je an gaya Fir'auna, ashe Fir'auna yana dakon sa dama. Shine kayi wa Annabi Musa uzuri da ya ce qala rabbi inni akhafu an yukadhibun, kuma a ƙarshe ce ina jin tsoron fa za su kashe ni. Ashe Fir'auna yana kullace da shi. Sannan yanzu ka zo ka musanta abin da muka maka, ka yi ƙarfi, ka yi fawa, ka je ka kashe mana mutum, kuma yanzu ni kaina ka dawo. Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Na'am aram.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Allah ya ce ka aikata duk abin da ka aikata, shine fa'alta fa'lataka allati fa'alta, ka aikata abin da ka aikata na waɗannan abubuwa da na yi bayani, kuma yanzu ka kasance cikin alkafirin. Alkafirin ana nufin aljahidin, masu butulci, masu musanta ni'imar da aka yi musu. Ana fassara alkufru da aljuhud, mutum ya inkari ya musa ainihin wato wata dama da aka bashi. Abinda ake nufi a nan, ka musanta ni'imar da ni Fir'auna na maka, taimakon da ni na yi maka, da riƙe ka da na yi a gidana, da matata, da kulawa da na baka, duk ka musanta wannan abin. Wa anta minal kafirin. So yanzu shine zaka zo kai da'awar cewa kai annabi ne. To in kun lura, abin da Annabi Musa ya gaya masa daban, shi kuma Fir'auna abin da ya mai da amsa daban. Kai Fir'auna, Annabi Musa ce maka yayi shi manzon Allah ne, kuma ya zo maka da sako daga wa? Daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tunda shi manzon Allah ne, ya zo maka sako daga Allah, to ya kamata ka tambaye shi ka ce yaya ake sanin Allah, wannan Allah naka ya yake, ya maka bayani. Amma ka zo kana masa gori, wannan ai gori ne, ai gori ne, kana ta maimaita masa, kana cewa kai ne kai kaza, kai ne kai kaza, kai ne kai kaza. Kuma alhali a can Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa shi Annabi Musa ya ba wa Fir'auna girmansa. Ka gaya masa ku je fa'ati ya Fir'auna faƙula inna rasulu rabbil alamin. A waccar aya da na faɗa, inna rusulu rabbika, ko da ke wancan wata kissa ne, inna rasula rabbika, mu manzanni ne guda biyu na Ubangijinka. Faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance mai ɗan taushi. Ka ji ba Allah ne ya ce a gaya Fir'auna a ɗan sauƙaƙa masa, a ɗaga masa ƙafa, a bashi mai ɗan sanyi-sanyi, ko zai yi tunani ko zai ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Suka je gurin Fir'auna ɗin suka gaya masa. Bayan Allah ya musu albishiri ce ina tare da ku.
Inna rasulu rabbil alamin an arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki banu Isra'ila tare da mu. Abinda ake nufi, wato ya takura musu, ya matsanta wa banu Isra'ila, ya riƙe musu mara, da Allah ka ƙyale su, kada ka matsanta musu. Mu 'yan aiken Ubangijin talikai ne, Allah Tabaraka wa ta'ala shine rabbil alamina. To daga nan sai Fir'auna ya fara shi kuma faɗin maganganunsa na gori. Ai mu muka maka kaza, ai mu muka maka kaza, ai a ƙarƙashin mu kake, a gidanmu ka ci, a gidanmu ka sha, ka zauna ma min umrika sinin, adadin wasu shekaru, gashi nan ka aikata abin da ka aikata, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta. Anan yana nufin kai mana kisan kai, ka kashe mana mutum guda, labari ya zo mu, kuma kana cikin masu musanta abin da muka yi maka na taimako da agaji. Yanzu gashi ka zo da kai da ɗan uwanka, ji'itani wa anta wa akhuka bima yukhalifu dinana, ka zo da kai da ɗan uwanka Haruna da abin da ya saba addinin mu. Gidanku nan gidanku ne, ya za ka zo ka zo min da abin da ya saba a addinin gidanku? Kuma wa talabtana ko wa talabta minna an nursila ma'aka bani Isra'ila, wai har cewa kake wai mu sake banu Isra'ila, wai mu baka su ka tafi da su. Yanzu wannan shine sakayyar ihsanin da muka maka? Jama'a ta ka ce wai in sake su ka tafi da su, su je su bauta wani Allah ba ni ba, in ji Fir'auna. Dan Allah malam, ku duba irin maganganu da Fir'auna ya juya wa Annabi Musa, yake gaya masa ala sabilil inkari, yana musantawa dangane da abin da Annabi Musa ya gaya masa. Amma Annabi Musa ya ba shi amsa dangane da abin da ya gaya masa, ya ce da shi mai:
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Annabi Musa ya ce, eh, na yadda duk abin da ka faɗa an yi, ba Musa ba. Ya ce ana la unkiru anni qad fa'altu hadhihi al-fi'la, dan wani abu da ka faɗa ban musanta cewa ni na yi ba, walakinni fa'altuha ana fi dhalika alwaqt min ad-dallin. A lokacin da na yi wannan abun duka, da na zauna a gidanka, da na ci abincin gidanka, na yi duk abin da na yi, ai na yi wannan kafin Allah ya bani wahayi, shine wa ana min ad-dallin, kamun Allah ya shirye da ni ya dora ni kan wahayi, kuma ya dora min nauyin isar da sako zuwa gare ka. Da haka a nan wa ana fi dhalika alwaqti min ad-dallina, abin da yake da dallina yana nufin cikin wanda ba a yi masa wahayi ba, ba a yi mun wahayi ba, Allah baya mun wahayi a wannan lokacin. Da Allah yana mun wahayi da ba zan yi abin da na yi a wajenka ba. Da haka na jahilci abubuwan nan da suka faru, amma yanzu alhamdulillah Allah ya bani wahayi. Kuma ni mutuminka da na kashe shi, ni ba na kashe shi ne dan ba na yi mai kisa ne da nufi ba, na yi dan na ladabtar da shi ne. Ya yi rashin ladabi, na ɗan zabga masa rankwashi, shi kuma ya je ƙarasa ya mutu. Shi ne fa wakazahu Musa fa qada alayhi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mudillun mubin. Qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu qala lahu Musa innaka laghawiyyun mubin. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Har zuwa ƙarshen kissa ɗin, lalle tabbas ya kashe mutum kuma, amma ba ya kashe shi ne da niyya ba. Da haka ya zo ma a cikin hadisi, ko kiyama ce ta tashi aka zo neman ceto wajensa, zai ce jama'a ku ƙara gaba, ni ina da 'yar matsala a wajen Allah, ina jin tsoron kada Allah ya kama ni da wannan, saboda gashi gashi abin da ya faru, wani ya zo ya ɗan rashin kunya, na ɗan na zuba masa rankwashi ɗaya ya rasu.
ina jin tsoron me zai faru, kada Allah ya kama ni na yi kisan kai. Ka duba wannan annabin Allah ne, rai ɗaya da kuskure fa, kuma fa ya tuba, Allah kuma ya yafe masa, amma ya ce yana jin tsoron kada, wato kada Allah ya kama shi da wannan. To kaga wanda yake zubar da jini da yawa, ai kaga ya shiga uku, sai dai ya tuba ya nemi afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kare mu da karewarsa. Yace to fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. To shine sai ya ce me?
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Shikenan Annabi Musa ya ce a da Fir'auna, ya ce bayan na yi wannan abin da na yi da tsoro ya kama ni, fafarartu minkum, sai na gudu na tafi na barku, saboda waja a rajul min aksal Madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. Wani ne ya zo ya same shi ya ce ya Musa, ni fa na ji mutanen nan suna maka kulle-kulle fa, wannan mutumin da karan kwasa ya mutu, ni fa ina ji a garin nan ana dan kulle-kulle, ana wasu maganganu fa za su kashe ka kai ma. Fakhruj, suna shirin za su kashe ka, ina baka shawara ka fita daga garin nan, inni laka minan nasihin, ni ina cikin masu yi maka nasiha. Allah ya ce Malam Annabi Musa ya fita daga garin nan yana cikin tsoro. Kaga wannan fa annabi ne malam, cewa aka yi za a kashe shi, amma ya fita ya bar garin yana cikin haufi, yana cikin khaifan ya taraqqab, kuma ya daga hannu yayi addu'a ya ce qala rabbi najini min alqawmi zalimin, ya Allah ka kuɓutar da ni daga mutane azzalimai. Kuma kaga ya tabbatar da abin da Allah da kansa ya ce masa ani itil qaumaz zalimin. Kenan dai yanzu mun yadda mutanen Fir'auna da shi Fir'auna duk azzalimai ne, da haka shi ma ya ce Allah ya kuɓutar da shi daga azzalimai. To kai ma ina baka shawara cikin addu'a ka yawaita roƙon Allah, rabbi najjini min alqawmi zalimin, ya Allah ka kuɓutar da ni daga mutane azzalimai. In ɗan kasuwa ne kai, rabbi najjini min alqawmi zalimin, Allah ka tsare ni ka kuɓutar da ni daga mutane azzalimai. Idan ma'aikacin gwamnati ne, ka shirya lalle za ka ci karo da azzalumai. In ɗan siyasa ne kai, rabbi najjini min alqawmi zalimin. Idan ɗalibi ne a makaranta kai, rabbi najjini min alqawmi zalimin. In matar aure ce ma, rabbi najjini min alqawmi zalimin. Ai karewa kat annabin Allah ya ce rabbi najjini min alqawmi zalimin. Wallahi malam, duk cikin ku duk wanda ya fada hannun azzalimi abin bai zai masa kyau ba. Idan azzalimi dan 419 ka fada hannunsa, sai ya yashe ka gaba ɗaya, ya barka da salati, a zo a ta maka jaji a ƙofar gida, kowa ya ƙara gaba ya barka. Idan azzalimi ka samu dan fashi da makami, ba kyau haɗuwar ku. Idan azzalimi ka samu mai neman ɗaukar ranka, haɗuwar ku ba kyau. Idan munafiki azzalimi ka haɗu da shi, ya sa ka a gaba a wajen aikinka, baka da hutu. In azzalimi ka haɗu da shi a harkar kasuwanci, ka shiga uku, baka da hutu. In azzalimi ka haɗu da shi a ofis, ka shiga uku, baka da nutsuwa a tattare da shi. Haba. Qala rabbi najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yace ya Allah ka kuɓutar da ni daga azzalimi. Yace fa farartu minkum, na gudu na tafi na barku, lamma khiftukum, yayin da na ji tsoron ku. Bai ɓoye masa ba, ya ce tabbas na ji tsoron tsiyarku da zaluncinku, ban tsaya ba, tunda ni na yi kuskure a wajen ladabtar da wani, na yi rankwashe wani, na kashe shi, don in kiyaye sharrinku na gudu, kada ku je ku jefa ni cikin fitina.
Ya ce, ya Ubangiji, ka bani hukunci mai amfani kuma ka sanya ni cikin, wato ba ni sunan shi, cikin manzannin Allah. Alladhina istafahumullahu ta'ala li hamli risalatihi wa tasharrufi bi nubuwwatihi, waɗanda Allah ya zaɓe su da ɗaukan annabta da manzanci. To shine annan Musa ya ƙara bayani wajen raddi ga Fir'auna, wani raddi na daban don ya kunyata shi, ya nuna masa cewa abin da za ka yi min kenan. Me ya ce?
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل. قال فرعون وما رب العالمين.
Annabi Musa ya ce da Fir'auna, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Yanzu wannan ita ce ni'ima, ko wancan bayanin naka shine ni'imar da zaka yi mun gori, shine tamunnuha, alman. An gane ko? Yawa. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamukum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Wa tilka ni'matun tamunnu alayya an abatta bani Isra'il. Yanzu waccan ni'imar da kai, wanda kai su ne za ka yi mun gori da su, dan wato shine kuma ka zo ka bautar da banu Isra'il. Ma'ana wa ma ahsanta ilayya wa rabbaitani, kyautata mun da kai da kare ne a gidanka da ci na da sha, shine ya baka dama kame da banu Isra'ila bayinka. An abatta bani Isra'il, dan ka ba wa Musa tuwo, ka ba wa Musa ruwa, ka ba wa Musa abun kwanciya, ka ba wa Musa kaza, to na yadda ka yi. To kuma shi wannan shine sakayya da zaka mai da duk wannan al'umma, wannan mutanen ka mai da su bayinka. Malam, ka duba wani irin raddi da ya mai na duka. Su fa banu Isra'ila suna ji. Shi annabi Musa yana ƙoƙarin nuna musu, ni fa na zo ne in sama muku yanci, wannan mutumin da ya mai da ku bayi nake so in kwato ku, ku bauta Allah, ku daina bauta wani Fir'auna. Da haka a gabansu a fili suna kallo, suna zare ido, ga su mutane ne amma wai Fir'auna ne Allah. Ga su mutane ne amma suna masa bauta. To yau ga Fir'auna, duk da yake ji Fir'auna ne, ga wani nan yana jayayya da shi. Da fa kisa yake yi. Ka isa Fir'auna ya faɗa gaba na kai? Wallahi baka isa ba. Amma ka duba canjin lokaci. Shi yasa rayuwa malam, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Rayuwa canjawa take, juyawa take yi. Wanda bai isa ba, wanda yana ganin ba a isa ba, ya fi ƙarfin kowa, gagarau ne shi. Ka duba matsayi da girma da mulki da sarauta da ƙafafa da kambama da fankama da faɗi irin na Fir'auna. Yau gashi a fadarsa yana zaune a kujerarsa ta mulki, annabi Musa ya miƙe ya faɗa, annabi Musa ya faɗa. Kuma abun mamaki da Allah ya zo ya masa wannan abun, sai ya fito masa da abin daga gida. Yaron da ya ciyar da shi, yaron da ya shayar da shi, yaron da ya ɗauki nauyin kulawa da shi, shine kuma zai zo ya challenge ɗinsa. Ke ya shi kenan, ana bacci yana shiga hancinka, baccinka ya ƙare, sai dai ka ji ana farot farot farot, ba zaman lafiya, sai ya fita ɗan bala'i. Kiyashi hana bacci. Yau ga annabi Musa a gaban Fir'auna, babban sarki mai mulki, mai mulkin da hatta kai ga cewa yake ana rabbukumul a'la. Amma yau ga annabi Musa yana faɗa yana mayarwa. Yace an ji ka ciyar, ka shayar, ka yi duk abin da ka yi, an ji. To yanzu kai wannan shine dalilin da yasa Ka me da waɗannan mutanen, an abatta bani Isra'ila, ka me da banu Isra'ila duk bayinka? Kai Allah ne da za ka me da su bayinka? Kai, gaskiya Annabi Musa wato ya nuna jarunta a nan. Murƙushewa ya gaba ɗaya kawai. Kar ka manta fa, ɗazu ɗazu fa aka ce je kai, ce a'a, ina jin tsoro. Allah ya ce tafi, inni ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da ku. Annabi Haruna kuma yana nan a gefe ya kimtsa, ana ba da dama shi ma zai buga nasa. Inni ma'akuma asma'u wa ara. Allah ya ce ina tare da ku, amin, kuma ina ji kuma ina gani. Kai, wannan maganar fa da Annabi Musa yake faɗa fa, kar ka ɗauka fa da kaya yake yi, taimakon Allah ne. Ka san malam, in Allah ya taimake ka, wato duk girman azzalimi, idan Allah ya maka agaji da tallafi da gare shi, wallahi ba za ga girman sa ba. Za ka sauke mai jawabi ne kawai, kawai za ka sauke mai bayani ne, za ka yi ta sharhi, sai ka ga an cire maka tsoron shi, an cire maka jin girmansa, saboda ai shi ma bai ga girman Allah ba, ai bai ji tsoron Allah ba. To dan me za ka ji tsoron wanda baya tsoron Allah? Dan me za ka ji tsoron sa shi azzalimi? Gaya masa gaskiya. Da haka Annabi Musa ya buga shahada, ya gaya masa, ya ce shi ne za ka zo ka mai da su bayinka? An abatta bani Isra'ila, ya ce faja'altahum abidan wa khadama, za ka mai da mutane bayan Allah bayi masu maka hidima, su ta ɗiban ƙasa a banza, suna ɗiban ruwa a banza, suna dako a banza, suna tonon rami a banza, suna ta gini a banza. Wannan abin da na gaya muku gaba ɗaya abin da Fir'auna ya sa mutanensa suke masa kenan. Haka kawai malam sai Fir'auna sai ya nuna wani daji, sai ce aje a yi ta tono kawai. Me za ka yi da ƙasar? Haka kawai, mulki kawai. Ya ce ku kuma idan an tona, ku kuma ku ta jidanta, kuna kaiwa wani guri kuna tara ta guri mai nisa. Kullum fita aikin Fir'auna suke, ba magana aikin gonansu, ba magana aikin gidansu, ba wani bauta. Wasu kuma ya ce ku ta gini kawai. Me za ka yi da ginin? Kawai a ta ginawa kawai. Malam, zuwan Annabi Musa ga banu Isra'ila ya tinkari Fir'auna, wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne gare su. An bautar da su, an danne su, an shaƙe su, an murƙushe su, an hana su sakat. Kawai sai Allah ya turo Annabi Musa, ya ce tafi fi ani'til qawma zalimin qawma fir'aun, tafi wajen mutane azzalimai, mutanen Fir'auna, ka je kai musu wa'azi. Ya saki banu Isra'ila, an arsil ma'ana bani Isra'ila, ka sallame su. Shi yasa za ka zo kana juyar da su, kana sa su cikin ayyukanka na wahala. Waye ce kai musu wannan? Kawai dan ka yi mun mai kyau ni, ka mutunta ni, sai kuma ka zo ka azabtar da mutum dubbai. To wannan abin da kake musu, ya kai Fir'auna, zalunci ne. Kuma ni ina gaya maka, ni ubangijin talikai ne, ubangijin waɗannan mutanen, ubangijin dabbobi, ubangijin sammai, ubangijin ƙasai, ubangijin itatuwa, ubangijin ruwa, ubangijin iska, rabbul alamina, shi ya turo ni in zo wajenka. Malam, ka ji abin da Fir'auna ya ce? Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Dan wulakanci ne Fir'auna. Kun ga wannan fa duk a gaban banu Isra'ila ake wannan abun, wai saboda bala'in girman kai da faɗi da isa irin na Fir'auna, wai sai ya nuna wa Annabi Musa, wai me kake cewa ne ma? Wai kai me kuma rabbul alamin? Mana ya damu akwai wani Allah ba ni ba? Shi saboda ya riga ya ɗora su, ya ce shine rabbul alamin ai. Wai sai yake tambaya, wai kai, wa ma rabbul alamin? Menene rabbul alamin?
Kun san me ma'ana wannan? Wato duka ne yayi wa Annabi Musa, wato daga sama ya rugurguzo shi. Ban yadda da manzancinka ba, kai na farko ban yadda ka annabi ba, kai annabi ne ba. To Allahn da kake cewa turo kan ma ni ban san shi ba, ballantana ma ka ce ma na yadda da kai. Waye ma ubangijin waye? Tab, za a buga kenan. Annabi Musa ya ce to zaka sha amsa. Me ya ce masa malam?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Makiri ne Fir'auna malam. Su Banu Isra'ila a lokacin suna zaune suna kallon fim ɗin da ake yi. Wato ina so ku gane ko ba komai, ko yanzu aka tsaya girma ya zuba ai. Yau ga Fir'auna da yake cewa Fir'auna, yau gashi, yau gashi suna fafatawa da Annabi Musa. Shikenan Annabi Musa ya ce Ubangiji ne turo ni zuwa gare ka. A wata ayar sai Fir'auna ya ce da shi, kai, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kai Banu Isra'ila, kai, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san wani Allah da kuke da shi ba ba ni ba. Malam, duk wani mai mulki malam da yake ji da girman kai da ɗagawa, ba a taɓa yin irin Fir'auna ba, kuma ba za a taɓa yin irinsa ba. Malam juyawa yake yana cewa, kai, yau akwai wani Allah daman ba ni ba? Ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki, duk in ma akwai wani Allah ni ne babba. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Hamanu ala at-tini faj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Kawai sai ya faɗi wata magana ta wulakanci, sai ce ina so wannan Allahn da Annabi Musa yake faɗa, bari in je in leƙo in gano shi. Fa'attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin. Kuma ni na tabbatar muku wannan Musa maƙaryaci ne, amma bari in je in gano Allah nasa. Kai, Allah ya sauke. Fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Ya rena hankalin mutanensa, ya wautar da tunaninsu. Miskinai mutane su kuma suka yi mai da'a suka bi shi. A kai ne ranka dai, a kai ne, a kai ne. Saboda su daman ya gina su yajhaduna sani'a. Kwata-kwata annabi Fir'auna ya gina mutanensa cewa kar fa ku yadda wani ya ce muku akwai Allah, babu fa Allah fa, kar fa ku yadda ba Allah fa. Wallahi mutanen nan malam haka suke taimai bauta, kawai su a wajensu shine Allah. Ya gina su akan wannan, sun yi ƙarfi. Wuf! Sai ga wani ashe ya ciyar da wani, ya shayar da wani a gidansa, zai zo rugurguje wannan aƙidar tasa. Abin da malamai suke faɗa shine duk lokacin da mutum ya yi ƙaurin suna ya daɗe akan wata ƙarya, ko ya yi fawa, ko ya yi ƙarfi, ko ya shekara nawa, wallahi wata rana sai ƙarshensa ya zo. Karka damu, wataƙila kana raye ko ba ka raye, amma in dai ƙarya ce ba ta dawama. Da haka don wani yana zalunta ka, ko wani yana shiga hakkinka, ko wani yana cutar da kai, ko wani ya shiga hancinka ya dame ka, ka yi haƙuri. Wallahi akwai lokaci. Ai ita wannan duniyar malam yadda aka yi ta, babu wani abun da yake dawwama ya zama stable, babu. Dole sai ya yi shaking wata rana. To ita kanta duniyar tana shaking ba, ba ta tsaya a haka ba, tana rotating, tana motsi, tana girgizawa. Da haka ba wani wanda zai zo ya riƙe wani abu wai ya zo ya zama maka karfan kafa wai ba yadda za a yi da shi. Wallahi sai an canja. Ya wautar da hankalin mutanensa, ya nuna shi shi ne, kuma daman ya ɗora su akan wannan. Yayin da Annabi Musa ya ce da shi inni rasulu rabbil alamin, Ni manzo ne daga ubangijin talikai. Sai ce kai yanzu har kayi kwarin da za ka fara da awar kana da wani Allah ba ni ba, kai din ma ashe kana da wani Allah ba ni ba. Subhanallah. Imamu Suddi ya ce wannan an iri ɗaya ce da faɗin Allah, ƙala famar rabbukuma ya Musa. Yayin da Annabi Musa ya ce inni rasulu rabbil alamin, sai Fir'auna sai ya juya sai kalli Musa da shi da Haruna ya ce kai waye ubangijin naku ne? Famar rabbukuma ya Musa. A nan cikin suratu Shu'ara'i Fir'auna ya ce da shi qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. A can kuma ya ce kai famar rabbukuma ya Musa, ya Musa waye wannan ubangijin naku? Musa ya bashi ansa ya ce qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Yace Ubangijinmu dai shine ubangijin da ya halicci komai, thumma hada, kuma shine ke shiryarwa. Kamar yaya? Hadda kai, tunda kai ma kana cikin komai din. Ubangijin da nake faɗa kake musantawa ya kai Fir'auna, shine ubangijin da ya halicci komai, ba wani mai halitta in ba shi ba. Jiya kuma Fir'auna yana cewa mutanensa shine fa halicci komai. Yau ga Musa yana cewa ni kuma Allah na shine ya halicci komai. To an samu problem gaskiya, an samu conflict, an samu sabanin ra'ayi. Yau daman Fir'auna akwai wani Allah ba kai ba? To mun ji tambaya, me Annabi Musa ya bashi ansa da ya ce waye rabbul alamin? Me ya ce? Me ya ce?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله.
Ɗaya ɗaya ɗaya, haba kai, haba, ana bin abubuwa a hankali. Ana magana Fir'auna ai ba gaggawa, sannu sannu ake yi. Tab, ka bari mu fasa abun dalla dalla saboda 'yan uwansa su ji. Ƙwarai kuwa, ko da za ka ci karo da wani mai irin wannan tunanin, wani wallahi a wannan zamanin zai iya turbuɗewa ya sa wa fuskarsa bula ya ce kai wai wai waye Allah ne? Ka san an taɓa zuka wani bawan Allah irin luxurious bus ɗin nan, zai yi tafiya zai je kudu. Wani ya ce, "Are you a Muslim?" Ya ce, "Yes, Muslim, Muslim." Ya ce, "Okay, please explain what is Islam for me." Ya ce, ka yi mun bayanin me musulunci. Sai bawan Allah fara, "Okay, Islam, okay, Islam is Islam." Ya ce, "No." Ya ce, "No, explain what is Islam. I want to understand what is Islam." Ya ce, "Okay, Islam, yes, Islam is good. Islam, Islam is Islam." Ya ce, You are keeping repeating Islam, Islam, Islam. I want to know what is Islam. Explain." Kamar yadda malamin jaraba ɗan jami'a zai ce, "Explain further," ma'ana ci gaba da bayani. Dan uwa fa abu ya gagara. Islam, Islam is good. Islam is Islam. Ha, ka yi bayani me Islam. Babu, bai san ma ta ina zai kamo ba. To wallahi wani zai rutsa kai ce, "Do you believe in God?" "Yes, I believe in God." "So please, can you explain what is God? Where is God? Can you prove the existence of God for me? Za ka iya tabbatar min samuwar Allah? Da yaya zan gane Allah yana nan akwai shi?" "Okay, God is around, God." No, ba shi bane, bayani za ka yi. Da haka wannan shine abin da Fir'auna ya ce wa Annabi Musa. Ya ce, "Waye rabbul alamin?" Bari ka ji amsa. Ya ce, za ma bayani. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Ai rabbul alamin shine ubangijin sammai duka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Allahnsu da ya halicce su. Ka san ne ba a banza suka zo ba ko Fir'auna? Wal ard, ka ta nuna lokaci ba zan tsaya ba yau sai na gama. Yawwa. Wal ard yana nufin da ƙasai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ya ce wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu gaba ɗaya. Ya ce in kuntum muqinina, in kai da mutanen nan naka masu yaƙini ne, masu sakankancewa ne. Ka duba malam hikima, Fir'auna ne fa ya tambaye shi, amma da ya zo ba da ansa sai ya haɗa da duk mabiyan, har da ku nake. Wa ya halicci sammai? Kai ma fa da kai nake. Kaga ya kamata ya sa su tunani, mutanen sai su ce, ok, akwai fa sama ko ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, taurari, wata, rana, rana, kaza kaza kaza. Fir'auna sai ya ce to wanda ya yi waɗannan abubuwan shine rabbul alamina. Wannan ƙasar da kake gani shi ya yi. Kai Fir'auna, ko giyar wake ka sha ka isa ka ce kai kai wannan samman? In ka isa ka tashi ka shige su magani. Kana nan ƙasa muna tare da kai. In gari yayi zafi gudawa ta kama ka, je ka kewaya ka zuba gudawar ka, ka dawo matsiyaci ka ce mana wai kai Allah ne. Ina magana Allah? Da ka ji yunwa ka ce a dan ba da wuri zaka dan keɓance, kuma kana da matarka, kuma ka ce mana kai Allah ne. Musa ya ce da shi to shine ubangijin sammai, shine ubangijin ƙasai, shine abin ubangijin abin da ke tsakaninsu. Idan har kuna da sakankancewa cewa ku yadda da wannan alkhaliku, wannan mahalicci, ba Fir'auna ba. Ku yi ikhlasin ibada, bauta ga wanda ya halicci sama da ƙasa, ba Fir'auna ba. Wannan amsar gaskiya ta kaskantar da Fir'auna, kuma yana jin cewa yanzu shi za a gaya masa wannan akwai wani ubangiji daman da ya waɗannan abubuwa. To sai Fir'auna ya waye gari ya je na to shi kuma me ya halitta shi kuma? To me ya halitta? Daga nan Fir'auna sai ya fara neman taimakon 'yan gefensa. Amsar da Annabi Musa ɗin ya bayar fa sai an agaza masa. Sai ya waiwaya wai dan a taya shi yaƙar Annabi Musa, dan kuma ya fitar da su daga tunanin da Annabi Musa ya sa su cewa lalle sama da ƙasan nan akwai wanda ya halicce su ba Fir'auna ba. Malam, me ya ce?
قال لمن حوله ألا تستمعون؟
Kawai sai Fir'auna ya ce wanda suke gefensa, ‘yan fada, don dama a kewaye ake da shi. Ai kun san yadda fada take ko? Kun sai na yi bayani. Fada yana sama, sarki a gefensa ana kewaye shi. Kawai sai ya juya yana cewa da gefensa, kuna ji abin da wannan yake faɗa ko? Ala tastami'un, kuna dai ji ko? Ma'ana wai irin yana nuna wai kuna jin shirmen da yake yi ko? Kun ji har ya fara magana akwai wani Allah ba ni ba ko? Kuna dai ji ko? Duk abin da ya same shi kuna dai ji ko? Me ya faru?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Annabi Musa sai sake wata duka da wani guduma, sai ce ubangijinku, ubangijin iyayenku da suka mutu na farkon nan. Ina nufin Allah shine ubangijinka kai Fir'auna, kai ma mai ji, kai ma na gefen Fir'auna, kuma yan fada Fir'auna. Rabbukum, ubangijinku ku, kuma ubangijin iyayenku na farko. Ba kana da uba ba, ba kana da kaka ba, ba kana da kakan kaka ba, kana da kaza, kana da kaza ba. To Allah da nake magana shine mahalicin waɗannan duk da suka wuce suka tafi tun farko. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Ina al'amari yayi zafi, Fir'auna ya ɗau zafi. Da ya ga cewa zai kwashe masa mutane sai ce kai, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun.
Wannan manzon da aka aiko muku, ka ji ɗarenin hankali, ka ji abin da yake faɗa, wai wannan manzon da aka aiko muku, wato banda shi fa, ai shi ya cire kansa ai. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum, lallai manzon nan da aka turo muku ku. A wake yanzu ka yadda an turo musu ko ka fara sauka kenan. Inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, ya ce wallahi mahaukaci ne. Shikenan buƙata ta biya. Daman abin da muka sani, duk mutumin da bai da hujja sai zagi. To yanzu tun da mai mulki a matsayinsa na sarki Fir'auna ya fara zagin Annabi Musa yana cewa mahaukaci ne, to fa zai ɗauko makami. Yanzu kaga ba magana hujja ba ne, magana ce ta ƙarfin mulki da sarauta. Allah ya kai mu gobe mu ji me zai faru. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya bani ikon, Allah me zan ce ne kan wai abin da na faɗa na daidai Allah ya baku ikon aiki da shi da ni gaba ɗaya. Wanda ne na kuskure Allah ya mana afuwa gaba ɗaya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.